Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 206. A wannan karan za mu tattauna game da gagaruman nasarori wanda mayaƙan Falasɗina suka samu a cikin wannan yaƙi. Daga cikin waɗannan nasarori za mu ji yadda dakarun Falasɗinawa suka harba jirgi na ƙunar baƙin wake akan wani gida da sojojin Isra'ila suka sansani a ciki, wanda hakan ya baya ga kashe sojoji masu yawa. Daga bisani jirgi mai saukar ungulu ya zo ya kwashe gawawwakinsu. Haka zalika za mu yi tsokaci game da abin da ya faru a unguwar Talul Hawa, inda aka sami wato mummunan ba ta kashi tsakanin dakarun Alkassam. Haka zalika za mu yi tsokaci game da fursunan yaƙi na Isra'ila wanda aka kashe, wanda muka ce muku Abu Ubaida ya ce za a sanar a gaba idan bincike ya tabbata, wanda tun shekaran jiya dai sabuwar sanarwa ta fito daga Abu Ubaida yana mai faɗin sakamakon da bincike ba su, dalilin da ya sa mai gadi daga cikin dakarun Alkassam ya kashe fursunan Isra'ila wanda aka bashi gadi. Allah bai sa mun yi tsokaci a kai ba saboda yanayin uzurruka da suka sha gaban mu. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai da ma wasunsu a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kwanaki 2 da suka gabata, wato 15 ga watan 8 shekara ta 2024, kakaki na bataliyar Alƙasam Abu Ubaida ya yi bayani game da sakamakon da bincike ya basu game da fursunan Isra'ila wanda ɗaya daga cikin waɗanda aka ba shi gadin su ya halaka shi kisan gilla take ana, tare da kai farmaki akan wasu fursunonin yaƙi, wanda hakan ya bayi ga raunata su har da wasu mata daga ciki. A shirin da ya gabata mun ambaci cewa ainihin wato abin ya faru ne sau biyu daidai da abin da shi Abu Ubaida ya faɗi. To a ƙarshe dai Abu Ubaida ɗin ya faɗi sakamakon da bincike ba su. A baya mun faɗi hasashen da Faizu Duwairi mai fashin baki a shafin Al Jazeera ya yi na cewa akwai yiwuwar cewa kisan kiyashin da wato aka yi a asibitin tabi'ai, makarantar tabi'ai wacce take a Gaza, wacce Yahuda suka yi farmaki mutane suna sallar asuba, hakan ya bayi ga kashe mutane da dama. Ta yi wannan abin shine ya fusata shi ga cewa bari ya ɗauki fansa akan wannan. Ba shakka hasashensa da hangen nesan sa ya tabbata, domin kuwa sakamakon da Abu Ubaida ya fita da shi, wannan sojan na wato Alƙassam ya kashe wato wannan fursuna na Isra'ila ne saboda ciwon damuwa da takaici da kunci da zuciyarsa ta tarnike bayan labari ya zo masa na irin kisan gillan da Yahuda suka yi wa 'ya'yansa guda biyu. Bari mu karanta jawabin Abu Ubaida, kasancewar sako ne na rubutu. Ga tarjamar jawabinsa. A rubutu ne guda biyu amma za mu haɗe su. Abu Ubaida yake cewa bayan bincike game da kashe ɗaya daga cikin fursunonin makiya a hannun ɗaya daga cikin daga cikin waɗanda aka ba shi gadon su, abin da ya aikata, ya aikata ne da nufin ɗaukar fansa saɓanin yadda aka koyar da shi. Hakan ta faru ne bayan ya samu labarin mutuwar 'ya'yansa yara guda biyu a ɗaya daga cikin hare-haren kisan kiyashi da makiya ke yi. Kaga wannan dalili ne ƙarara akan cewa wannan mutumin ya kamu da ciwon damuwa ne bayan zuwan labarin mutuwar 'ya'yansa. Na san cewa ba su da abin ya shafa ba, ina nufin ba shi da aka kashe masa 'ya'ya ba. Dukkan musulmai hankalinsu ya tashi sosai da jin cewa an kashe waɗannan yara, musamman wannan ya zo a daidai lokacin da aka kashe wa wani mutum 'ya'ya. Mun ji labarin kisan rashin tausayi da aka yi wa wannan wato iyalan wannan bawan Allah. Ya tafi, matarsa ta haihu yara biyu, ya tafi musu katin haihuwa, kafin ya dawo tarar Yahudawa sun kashe ainihin wato sojojin Isra'ila sun kashe ainihin uwar da 'ya'yan jariran gabaki ɗaya. Wannan ya tada hankalin duniya sosai, ya motsa mutane tausayi, abin takaici. Ba shakka wannan mummunar ɗabi'a ce ta dabbanci suke aikatawa da sunan yaƙi. Shi yasa har gobe wasu ba sa kiran yaƙin Gaza da sunan yaƙi, suna kallon shi ne a matsayin zalunta fararen hula. Su kuma dakarun Alƙasam suna kallon su a matsayin masu kare kansu da ƙwatar 'yanci. Haka ba haƙiƙanin yaƙi Isra'ila take ba, aiki ne na kisan kiyashi a Gaza. Ya ci gaba da cewa muna tabbatar da cewa abin da ya faru bai dace da ɗabi'unmu da karantarwa addininmu ba game da wato mu'amalantar fursunonin yaƙi, kuma za mu ƙara tsananta karantarwa bayan faruwar abubuwa irin waɗannan guda biyu kacal zuwa yanzu. Ma'ana abin da wannan fursuna ya aikata ya saba ƙa'idojin Alƙasam da abin da suke koya mabiyansu.
To amma duk da haka za su ƙara mayar da hankali wajen koya wa mutanen su irin kiyayar irin waɗannan abubuwa, duk da yake duk da wannan ɗin ma tun daga fara wannan yaƙin ya faru ne sau biyu kaɗai, wanda in aka duba su kuma Isra'ila kullum a cikin aikin haka suke kashe fararen hula da azabtar da fursunonin yaƙi. Ba zan manta da wani abu da ya faru kwanaki ba wanda mun so mu shiri akai, Allah bai bada iko ba, inda aka kama wasu sojojin Isra'ila mutum tara da laifin yin aikin ta'addanci kamar fyaɗe ga wani fursuna na Isra'ila na Hamas da ke na Falasɗina da ke hannunsu. Wanda hakan ya janyo zanga-zanga mai ƙarfi. Abin takaici, 'yan ƙasa su suka fito suke mara waɗannan sojoji baya, bayan ita kanta gwamnatin Isra'ila a lokacin, ko mu ce wato ma'aikatar soja ta Isra'ila, ta yi abu mai kyau, domin an kama waɗannan sojoji tara kuma an fara bincike a kansu, an kai su prison. To fa nan gurin wasu ɓata garin sojoji waɗanda suke da tsatsauran ra'ayi da kishin wato 'yan jinsin su sama da kowa, wanda suke goya ɓarna baya, suka ziga fararen hula, aka yi wata gagarumar zanga-zanga, aka je wannan prison aka duk da jami'an tsaro sun yi ƙoƙari su hana shiga, amma suka ɓalla suka shiga, sai guduwa aka yi da su waɗannan sojoji, aka ƙara tafiya da su wani prison ɗin, aka ƙara tsare su, ana ci gaba da gudanar da bincike, inda shi kuma wannan Bafalastini da aka yi wa fyaɗe aka tafi ake duba lafiyarsa. Kowa san fyaɗen ba zai yi wa namiji fyaɗe ba sai ta hanyar luwaɗi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan shine abin da ya faru. Kaga wannan yana cikin miyagun ɗabi'u wanda su suka siffantu da shi, wanda ba a ji su Falasɗina suna aikata ba. Kisa kwa ga fararen hula kullum a cikin aikatawa ake, Allah kaɗai ya san adadin rayuka da ake girba a kowace rana. Akwai abubuwan da muna gani ba za mu kawo muku shi ba saboda suna cikin abubuwa masu tada hankali. Duk wanda yake biye da mu ya san baya ɗaya daga cikin sharaɗin wannan tasha tamu yawaita kawo irin waɗannan labarai waɗanda za su tada hankalin wato al'umma. Ala ayyi halin, Abu Ubaida ya yi tsokaci game da, ko mu ce ya fito ya faɗi dalili da ya sa wancan mayaƙi na Hamas ya aikata wannan kisa ga shi wato wannan soja na Isra'ila. Abin tambaya anan shine, shin wannan zai koya Isra'ila darasi game da abin da take na kisan kiyashi? Ba shakka zai koya mata darasi, kasancewa akwai fursunonin yaƙi da yawa a hannunsu. Kuma abin da mutane da yawa ba su sani ba, da yawa daga cikin waɗannan fursunonin yaƙin, ba za a ce dukansu ba, da yawa daga cikinsu 'yan gata ne, 'ya'yan shugabanni ne da jagorori na soji da na siyasa manya-manya, domin ranar 7 ga watan Oktoba Falasɗina sun shammaci lokacin wani biki na musamman da suke gabatar, wanda mafi yawan waɗanda suke halartar bikin 'ya'yan wane da wane ne. To hakan ce ta sa dole mutanen da ke hannun Hamas suna da tsada sosai a wajensu, kuma Bayahudi yana kyamatar a ganin su da a kashe musu mutum ɗaya wanda su saki Falasɗinawa 100 a madadin ɗayan nan. To shi yasa Hamas sun san cewa sun kama kadara ne ce mai tsada a wajen su ainihin Isra'ilawa, shi yasa suka tsananta sa masa sharaɗin cewa sharaɗin a yi masa fursunoni shine a dakatar da kisan kiyashi, a dakatar da yaƙin Gaza, ma'ana a daina kashe Falasɗinawa. Wanda a tattauna da aka ɗaya daga cikin jagororin Hamas ɗin ya nuna sanya sharaɗi da suke, ina zaton Usama Hamdan ne, cewa sharaɗin da suke sanyawa na cewa sai an dakatar da yaƙi za su yadda a yi musayar fursunoni ba tsoro ne ba. Ya ce tsoro daban, a sanya sharaɗin a dakatar da yaƙi abu ne daban, kasancewar yaƙin kisa ne da ake wa mata da yara waɗanda ba su ji ba ba su gani. Don haka a wannan kenan. Ala halin, wannan shine dalilin da ya sa wato shi wannan prisoner a soja na Falastinawa ya wannan kisa ga wannan prisoner. Mun saka muku hoton a group, amma ba zai mu saka muku shi ba a nan wajen. Abu Ubaida ya ci gaba da cewa muna ɗora alhaki cikakke game da duk abin da yake samun fursunoni na wahalhalu da wato haɗarurruka sakamakon wato maƙiya sun karya dukkan ƙa'idojin mu'amala ta ɗan adam da mutuntaka tare da kisan kiyashi na rashin tausayi da suke aikatawa akan al'ummar. A taƙaice ana Abu Ubaida yana nuna cewa duk abin da ya faru da fursunonin yaƙin su alhaki akan Isra'ila, saboda ita ce take jawowa ta hanyar yin kisan kiyashi ga Falasɗinawa, wanda da yawa garin hare-haren su suke jefa fursunonin su da ke hannun Hamas a wahala, wani ma ya mutu ta dalilin haka, wasu kamu da cututtuka, yayin da wasu yankin da suke zai faɗa cikin matsalar yunwa. Abin da ya samu Falasɗinawa su ma zai same su, kaga wahalhalun kenan. Yayin da wani lokacin tsautsayi yakan ratsa da, kamar yadda ya faru sau biyu, wasu sun fusata cikin mayaƙan Falasɗinawa sun harbe wasu daga cikin fursunoni. Duka ya ɗora alhakin haka akan Isra'ila, ma'ana ya mata magana da yaren da ita take yi galibi in ta abu sai ta ɗora alhaki akan Hamas, duk da ke wannan a zahiri ba wani mai hankali da zai kalli wannan bai ɗora musu alhaki ba. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan su ne takaitattun wato maganganu da Abu Ubaida ya saki game da Wato ko sakamakon da suka fitar kan kashe Bayahude daga cikin fursunonin yaƙi da ke hannun Falasɗinawa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan batun nasarori. Dakarar ƙasar sun sanar da, ko mu ce dakaru na bataliyoyi na Hamas wanda sun haɗa da Sarayal Qudus, Al-Qassam, Shuhada Al-Aqsa, sun faɗi irin nasarorin da suka samu a cikin wannan yaƙi. Mun tattaro muku wasu daga cikin nasarorin daga rana ta 15 zuwa ta 16 zuwa rana ta 17. Daga cikin nasarorin a rana ta 15, Sarayal Qudus sun sanar da yadda suka tarwatsa wasu tankokin yaƙi guda biyu ta hanyar yi musu ruwan RPG, ta hanyar musu ruwan bindigu na RPG. Wannan ya faru ne a kudancin unguwar Tal Sultan da ke yammacin birnin Rafa. Ba shakka wannan nan tankoki an lalata su, an kuma halaka mahayansu daga cikin sojoji. Haka zalika, a dai wannan rana ta 15 ga wata, kwanaki 2 da suka wuce, Sarayal Qudus ɗin dai kuma ma sun sanar da yadda suka yi ruwan motor shells, wato suka harba rokoki ta hanyar amfani da na'urar motor shells, wanda hakan ya bayi ga tarwatsa tankoki da motocin yaƙin Yahudawa masu yawan gaske waɗanda suke ƙoƙarin kutsawa yankin makarantar Ma'ari da unguwar Sumairi da ke wato arewa maso gabashi na birnin Khan Yunus. Bayan kai farmaki akan waɗannan tankokin yaƙi tare da halaka waɗancan sojoji, Sanar Qudus sun tabbatar da cewa an ga jirgi mai saukar ungulu ya zo ya ɗebi gawawwaki da wasu daga waɗanda aka raunata ya tafi da su. Ba shakka a 'yan kwanakin nan saukar jirage masu saukar ungulu sun yawaita bayan halaka sojojin Isra'ila. Za ku yi ta mamakin me yasa suke ɗiba gawawwakin. Akwai hikinkimun su da yawa da suka sa suke ɗebe gawawwaki. Na ɗaya, ba sa so galibi a gane waɗanda aka kashe ɗin, a gane jinsu, wato waye da sunansa da sauransu. Na biyu, don su kai wa iyalansu gawawwakin su musu jana'iza. Na uku, daga cikin hikinkimun sukan ɗebi maniyyin su don su yi amfani da na'ura a reni wannan maniyyi, ƙarshe a zuba cikin ko mahaifar wata mace, ƙarshe dai ta kai ga wato an haifi 'ya'ya daga irin waɗannan sojojin nan su kiyaye jinsin su. To wannan yana cikin dalilin da yasa suke ɗibar gawawwaki. Haka zalika, yana ɗaya daga cikin nasarar da suka sanar sun samu a rana ta 15 ɗin nan, wani mummunan farmaki da suka kai wa sojojin Isra'ila a birnin Khan Yunus. Wani ya faru ne akan wani katafaren gini da ke gabashin birnin Khan Yunus da ke zirin Gaza, wanda shi ma wannan hari ya yi nasara tare da halaka sojoji. Haka zalika, muƙawamar Lebanon sun saki wani bidiyo da suka masa take da "Jibaluna Khaza'inuna", wato kamar duwatsun mu su ne taskar mu, ma'ana gurin adana makamansu. A cikin bidiyon an da suke iya gudu a cikin kogon dutse har da babura da sauransu. Gurin da ya zama kamar gari, amma kuma koguna ne na dutse. Bidiyon yana da ban mamaki sosai. Ba za mu iya saka muku bidiyon mai clear ba kamar da kuka sani, amma bari mu za mu saka muku ainihin mai wanda muka mai da shi cartoon, mai clear ɗin ma sa muku shi a cikin group. Haka zalika, dakarun Alƙasam sun sanar da yadda suka yi farmaki akan sojoji waɗanda suka yi sansani a yankin Netzarim ta hanyar yi musu ruwan rokoki na Rajum masu cin gajeriyar tazara. Haka zalika, Shuhada Al-Aqsa su ma sun sanar da yadda suka yi farmaki akan wani matsugunin soji inda suka halaka sojoji da tankokin yaƙi waɗanda suka yi sansani a iyakar wato Filistin da Egypt ta hanyar musu ruwan mortar shells. Haka zalika, dakar Alƙasam kuma ma a yankin Miftahim Settlement, wato wani yanki ne da ya zama Yahuda suka mai da shi matsuguninsu a zirin Gaza bayan mamayar yankin. A wannan yanki nan ma dakarun Alƙasam sun yi ruwan wutar Rajum, makamai masu linzami na Rajum akan sojoji da tankokin yaƙin su. Kuna ganin yadda ruwan nasarori suke ta fitowa daga dakarun Alƙasam, wanda duk wanda yake bibiyar abin bidikka, yake bibiyar abin sau da ƙafa a kafafen yaɗa labaran Falasɗinawa, zai fahimci cewa abubuwan da suke faruwa ba su ne hakikanin abin da ake nuna duniya ba. Abin da aka fi kafafen yaɗa labaran duniya suka fi nunawa, zaluncin da ake wa Falasɗinawa na kashe mata da yara. Amma ba shakka mutanen suna sheƙa barzahu dare da rana. Allah kaɗai ya san irin asarar sojoji da makamai da ake tafkawa a cikin wannan yanki. Haka zalika, a yankin Nirim a nan ma sun yi dakarun Alƙasam sun yi ruwan wuta da makamai masu linzami na Rajum akan sojoji. Haka zalika a unguwar Talul Hawa, wanda wannan shine abin da muka ce ya faru a yau ɗin nan, kuma abin ya ba da mamaki sosai, inda dakarar Alƙasam suka nuna wata irin bajinta. Da farko sun binne wasu bamabamai ne a ƙarƙashin ƙasa akan hanyar da sojojin Isra'ila suke wucewa. Sojojin suna da yawan gaske. Bayan tada bamabamai a gurin, hakan ya baya ga kashe wasu sojoji da yawa a gurin tare da raunata wasu. To sai dai sojojin ba su kaɗai ba ne, akwai wasu waɗanda ba su ƙaraso inda bam ɗin yake ba. Kai tsaye sai suka afkawa dakarun Alƙasam. To fa nan gurin aka fara musayar wuta, ana ba ta kashi tsakanin dakarun Alƙasam da sojoji. Sojojin Alƙasam suna ɗauke da manyan bindigu na machine guns. Ƙarshe, bayan ɗan lokaci da suka ɗauka suna musayar wuta, Suka halaka waɗannan sojoji gaba ɗaya, ya zama babu abin da ke gurin sai gawawwakinsu, sai 'yan tsirari da aka bari suna murƙususu cikin jini. Ba da jimawa ba aka ga jirgi helicopter ya zo ya ɗebe gawawwakinsu ya tafi. Wannan ya faru a kusa da makarantar, wato kwalejin jami'iyya da ke Talil Hawa. Wannan shine abin da ya faru a wannan yanki, kuma wannan ya nuna tsananin jarumta ta dakarar Alƙasam, ya kuma nuna maka yadda suna nan da ƙarfinsu da ƙarfin tanadinsu, kamar da wani masanin soji ya bayyana. Haka zalika dakarun na Alƙasam a yankin wato gabashin Khan Yunis kuma dai sun ƙara kai farmaki akan wani taro na soji, sun halaka, sun raunata. Sarayar Qudus su ma sun faɗi cewa a yankin wato Ra'im nan ma sun kai farmaki akan wani matsuguni na soji. Haka zalika Sarayar Qudus ɗin dai sun koma shelanta cewa sun tada mabamai da suka binne a ƙarƙashin ƙasa a unguwar Zaitun akan tankokin yaƙin Isra'ila, wanda aka bayar ga tarwatsa tankoki da kashe sojoji. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan kaɗan ne daga nasarori waɗanda muka rere muku wanda Falasɗina suke samu a cikin wannan yaƙi. Duk da ke ana ɓoyewa, amma ba shakka Allah kaɗai san adadin sojoji da ake kashewa zuwa yanzu. A kowace rana adadi mai yawa yana tafiya, adadi mai yawa ana raunatawa. Za mu shiri insha Allah ta'ala in mun samu lokaci, wanda a cikin sa mu bayyana irin asarorin da aka tafka da adadin sojoji da hatta kafafen yaɗa labaran su suka faɗi, wanda adadin ya wuce duk yadda kuke tunani. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu cika muku alƙawari na saka muku wasu daga cikin waɗannan bidiyoyi, duk da yake muna shirin taƙaita saka su saboda dalilai na tsaro, sai dai ku gan su a gurin. A bari mu fara da bidiyon yadda suka harba jirgi wato na ƙuna baƙin wake akan wani gida, wanda gida ne haka mai faɗi wanda sojoji suka yi a ciki, wanda kuma harin iyaye nasara. Da ma wasu 'yan bidiyoyi waɗanda muka yi tsokaci akan wasun su, mun ba ku mun hakaito muku abin da ya faru da waɗannan ba mu hakaito ba. Bari mu jera muku su, kuna iya fahimtar su ɗaya bayan ɗaya.